Danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ina wannan magana ne akan masoyan manzon Allah. Kamar yanzu nan ka cika kai cikakken masoyin Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka imani cewa Allah ɗaya ne, manzon Allah ɗaya ne. Dan Annabi rahama, abinda baka tabbatar ba, baka gani ba, za ka iya ba da shaida cewa wannan abin haka ne exactly? Ka ba da shaida cewa wannan abin haka aka yi? Ko ma menene, za ka iya ba da shaida ka ce wannan abin an yi? Dan ka ji wani ya ce yanzu an yi abu kaza, za ka iya ba da shaida ka gani? Baka gani ba. Ka ga san da wane ya aikata abin? Baka gani ba. Kwatankwaci ka gani ko kuma misali ka gani. Ƙarya ne ka aikata ka faɗa kai amin abin da baka gani ba ka ce wane ya yi, haramun ne, babu kyau. Mutane, mu rinka fa'ida don mu samu ƙa'ida, a rinka fa'ida don a samu ƙa'ida. Sai ka yi alkhairi za ka tsince shi a gaba, sharri ba tsintan shi wallahi. Ina magana ne akan dukkan masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In har ka cika kai masoyin manzon Allah ne, mu rinka fa'ida mutane, mu rinka yin abin da koda wani zai rinka jin daɗi a rayuwarsa. Mu daina mutane, mu daina mutane. Allah ya shirye mu gaba ɗaya, ya shirya mana zar'a duniya, ya sa mu dace, ya fi mana kurakuran mu. In ka zage ni, kanka ka zaga. Ban rama ba, kuma har abada ba zan rama ba. Dan mutum ya fito ya ce Allah ya tsine min albarka, Allah nan bai tsine ba, kai ne ka tsine min. Dan ka tsino ba taɓa bina ba. Zagi inda yana fitowa mutum a jiki, ko mahaifanku ko mahaifanmu, dole sai mun tashi mun ga an ce wannan tabo na zagi ne. Zagi baya fita a jikin mutum. Amma idan ka ce Allah ya shirya ne, dole wannan shirye sai ta bi shi ta ko halin ƙaƙa ne. Dan Allah mutane, dan annabin rahama, please, mai makaman adalci, mu rinka faɗin ka'ida don mu samu ka'ida. Allah ka shirya mana zuri'a. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ina wannan magana ne akan dukkan masoyan manzon Allah. In dai ka cika kai ba cikakken masoyin manzon Allah ba ne, dan Allah ka saurari wannan abu kuma ka kai magana kai. Ba zan rufe comment ba, ina so a yi comment saboda in ga masoya manzon Allah. Kamar yanzu nan, dan Allah dan Annabi, misali zan yi, ban ce ko dan wani ko dan ni ko dan kawa ko dan amina ko dan uwata ba, a'a, zan yi misali ne akan abin da idan kai ne zaka ji daɗi. Kamar yanzu nan misali, a ce kana da ya, yarka cikinka, kai ka haife ta, sai kaga ta yi abin da ba daidai ba. Dan Allah za ka iya ɗaukan wannan abin ka nuna ma duniya? Kuma misali yanzu a ce kana da ƙanwa, ƙanwa kuma ƙanwa ta ciki iya kwa fito, kaga abin da ta yi ba daidai ba, za ka yi ɗauka ka nuna ma duniya? Misali kuma yanzu a ce kana da uba, sai uban nan yi abin da ba daidai ba, dan Allah za ka ɗauka ka nuna ma duniya? To dukkan abin da wani idan ya ga ko nashi ko ɗan uwan shi ko wani yayi, ya ga ba zai iya nuna ma duniya ba, to in ɗan wani yayi ma kai ya nuna, saboda ita duniya ƙwaya nawa take. In ka nuna na wani sai an nuna naka, ko ba jima ko ba daɗe. Idan ba a nuna naka ba, sai an nuna na zuri'arka.